أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mai magana dai har kullum ba bako ba ne, sananne ne a wajen ku, Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV. Ina muku fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ci gaba da mana jagora domin tsarkin sunayensa. Allah muke roƙo kai da gajiyar da mu akan wannan aiki da kuma tattara mu a cikin alkhairinsa. Tambayoyi sun ƙaru, ko kuma na ce tambayoyi sun taru akan matsala. A duk lokacin da kuka turo da saƙo, insha Allahu muna dubawa in Allah yadda, musamman abin da ya shafi WhatsApp da SMS. Idan ka kira ka ji ba ɗauka ba, kana iya tura saƙo. Na sha faɗin wannan saboda lokacin namu a lissafe yake, sai an yi haƙuri. Kuma sannan idan ka ga musamman ta WhatsApp ka yi magana ba a maida ma ba, to akwai tattara tambayoyi da muke da wasu saƙonni da kuke yi, sai mu tattara su, sai mu turo bidiyo domin amfanin kowa da kowa, musamman a tambaya kan wani ciwo ko kuma ƙarin bayani akan wani abu. To shi yasa kar a damu, kar a yi fishi, da riƙa mana uzuri. Yanayin aikin ne yana da yawa matuƙa. Na sha gaya muku ina naku aikin kuma ina aikin wasu. To a riƙa mana uzuri, a yi haƙuri. Masoya masu kira da masu test, wallahi muna son ku don Allah kuma muna ƙaunar ku don Allah. Wallahi da kuke son mu don Allah, wallahi mu ma muna son ku don Allah. Allah shine shaida akan haka. Sanadiyar soyayya da ƙauna da ke tsakaninmu da muke muku, shi yasa muka ƙirƙiro wannan tashoshi da kuma wannan ababe da muke faɗa domin a samu sauƙin rayuwa da kuma ingancin rayuwa. Wallahi saboda ƙaunar da muke ma al'ummarmu ne. Duk abin da za mu faɗa, wallahi muna faɗa ne cikin zuciyarmu ɗaya. Allah shine shaida. Saboda ƙaunar da muke ma mutanenmu shi yasa muka ƙirƙiro da wannan, kuma saboda so muke al'ummar ta ci gaba kuma ta gyaru. Duk zargin da ake mana ya zamanto mun wanke shi, mu dawo wayayyu cikin rayuwa ta aure, mu dawo wayayyu cikin rayuwa ta addini. Addininmu bai bar komai ba, sai dai in kai ne ka jahiltar da kanka ko kuma ka ɗauki kanka ba ƙauye. Amma rayuwa ta aure da matanmu ba turawa ba ne suka koya mana, ba su ma iya ba, wallahi ba su iya ba. In kana son ka ga rayuwa ta wayewa ta aure ta jin daɗi da tausayi, wallahi sai ka koma magabata. Ga yana a tarihin magabata baya misaltuwa. Shi yasa za ku ga ba wai yaban kai ba, alhamdulillah, za ka ɗarka jin wannan firar a bakin mata. Su kuma maza su ma za ka riƙa jin irin wannan firar a bakinsu. Firar da za ka ji suna yi shi ne, da farko za ka ji suna cewa wa malami ustazu, maza ke na tsaya akwai su da san mata, san mata gare su, ustazan nan da kake gani. Su kuma mata za ka ji suna cewa in kina so ki ga soyayya ki samu ustazu, ki samu Ustaz, za ki ga soyayya. To ban sani ba ni me ko me ustazai suke yi ko malamai me suke yi, ni ban sani ba. Amma wannan shi zai alamta maka cewa daidai gwargwadon karatun da suka yi na addini da na zamani, wasu sun yi na zamani da yawa sai suka zo suka yi na addini, sai na addini ya ƙara waye musu da kai da kuma zanin cewa iyali musamman mata da 'ya'ya baka da abokan wasa irin su wallahi. Duk inda zaka je kai ta yada baki, kana dariya, kana murmushi, kana menene, wallahi matanka da 'ya'yanka su ne abokan wasanka. To ko shi ne malaman suke yi da ustazan suke yi da matansu ban sani ba.
Amma masu mazaje ustazan su za su fito su yi muku bayani domin ku fahimta. Allah ya shiryar da mu. Yau wata matsala ce da ita ma aka dingi tambaya akan ta, muke so mu ba ku bincike akan ta yadda za a yi warware ita ci ma ita cikin ciki ne da Allah kuma cikin ƙanƙanin lokaci. Gafe ba ma da wani ciwo yana nan ana cewa ciwon yatsa. Ciwon yatsa. Wasu ciwon yatsa ya fashe har ya kumbura ya ta ruwa. Wasu kuma suna kiran shi da ɗan kankare, ciwon ɗan kankare. Wasu kuma suna kiran shi da ɗan banza, ciwon ɗan banza. Haka dai na ɗan samo muku. To ga mai fama ga wannan ciwo, idan mutum ya fara jin alamar ciwon, don masu yin ciwon sun san yanayin yadda yake fara musu. Wani kuma yanke kumba ya aka ɗan taɓa shi, ko kuma wata ta ɗan taɓa kaɗan ne sai ciwon ya fara. In ba an kare ba sai ya zama ɗan kankare. To har in dai ka ji alamu na wannan ciwo a ɗan yatsanka ko gefen ɗan yatsanka, don za a gan shi yana ɗan fitowa wani lokaci daga saman, daga nan gefen farce, wani kuma daga sama. Ya danganta, ni dai na taɓa yin shi so biyu ma ina ga. So za ka ji shi alamun shi daga irin ɗan nan wajajen haka ko nan ko sama, da haka yake farawa. To kana fara jin alamun nan, maza maza ka samu bagaruwa. Bagaruwa dai wannan gata na wajen yan koli, sai a fasa ta a cire ƙwallayen ciki, sai a dandaka su, sai a kwaɓa su da ruwa kawai, sai aka kunsa a hannunka sai ka ɗaure. In Allah ya yarda sai ko ɗan kankara ne zai zo insha Allah ya tafi kenan. In Allah ya yarda. In dai ɗan kankara ne ko ma me, in dai aka kunsa shi a hannu aka ɗaure, shi kenan ya tafi. Idan kuma ya yi bororo yana so zai ruwa, ya ƙi ruwa, yana wannan bala'in zugin, wanda ya wannan ciwon ya san yadda ake ji. To shi ma dai wannan 'ya'yan bagaruwan su za a dandaka a kwaɓa, a yi lalle da shi a ɗaura a hannu. To insha Allahu kafin washe gari kai kaɗan da zai yi ruwa kuma zai fashe. In Allah da wannan dai ƙwayoyi na cikin bagaruwa shine muka binciko kuma aka gwada aka tabbatar da yayi. Saboda haka maza maza kuna jin me wannan ciwo, kuma idan ya zama to ya fashe din, wani in ya fashe zai zama masa kamar gyambo, daga yana ta zubar da ruwa, yana ta zubar da ruwa, ana ɗan barbar magani. A samu 'ya'yan bagaruwa a kwankwatsa su a ƙunsa mishi shi ya minti 25 a cire, zai tsotsa duk wani ruwa da ke jikin shi, kuma Allah da ya bushe kenan. 'Ya'yan bagaruwa. Da fatan Allah ya datar da mu kuma Allah ya warkar da mu. Idan ka samu saƙo irin wannan ka gwada ka ga yayi, ko kuma ka ji mai irin wani lalura, to kai ma maza maza ka tura masa ko ka gaya masa. Bayani ne dai gashi nan dalla dalla. In baka jin Hausa ana fassara maka, ka samu mai jin Hausa ka nuna mishi bidiyo, an ce kaza, an ce kaza, an ce kaza, me ake nufi da kaza, me ake nufi da kaza. Dan zai iya yiwuwa kamar yadda na faɗa daga baya ka kira ni ko ina uzuri ban ɗauka ba, kuma ana so za a haɗa maganin. Kamar da suka da yi kira na daga jiya zuwa yau, wasu sun riga sun je sun siyo magungunan suna so za su haɗa amma sun shafa'a. Ko ni ne ban yi ƙarin bayani ba ta yadda za a sha shi ko tsawon lokacin da za a amfani da shi. To dan aka samu irin wannan matsalar ba a same ni ba, to ka samu wasu masu jin Hausa in kai baka jin Hausa. In kuma kana jin Hausa, to maza maza kai mun test na tafi da gidanka, wato SMS message na katta kwana kenan. To wannan ina ganin insha Allah na buɗe zan maido maka, ko kuma ta WhatsApp in ka ajiye na ga irin wannan tambayan Allah zan ƙoƙari ko ba ni ba zan cire zan sa a tura maka sako in Allah ya yarda. Muna roƙon Allah ya warkar da mu, kuma kar ya gajiyar da mu akan wannan aiki da muke. Masu kallo da sauraro muna muku fatan alkhairi. Allah ya datar da mu, Allah ya haɗa mu aljannatul firdausi gaba ɗaya, musamman masu addu'a ga iyayenmu da malamanmu da suka karantar da mu wannan sana'a da muke gaya muku, da duk wanda yake da hannu ta wajen ba da gudunmuwa har muka samu wannan ilimin daidai gwargwado kuma muke gaya muku, ku riƙa samu addu'a gaba ɗaya. Ubangiji Allah ya karɓa mana, Allah ya sa mu a cikin ladar, kuma kar Allah ya gajiyar da mu, kar Allah ya ƙosar da mu akan wannan aiki. Muna muku fatan alkhairi, sai mun haɗa a wani makon.